To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mako da yaushe, ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube kamar yadda kuke kallo. Yau gani ga Ramadan Garba kamar yadda kuka saba kuke kallon mu a koda yaushe. Da farko dai kafin mu shiga tattaunawar mu, za mu ce Ramadan Garba, ya jiki?
To wallahi jiki dai alhamdulillah, jiki kullun sauƙi yana ta ƙara zuwa insha Allah. Kullun sauƙi yana nan yana hannu yana nan yana samuwa.
Gaskiya ne. To masu kallon mu, akwai masoya da yawa wanda suka tuturo da saƙonni wanda suka ce a bawa Ramadan Garba Ramadan, wanda kuma a wannan lokaci Allah ya sa za mu yi wannan bidiyo da ni da Ramadan Garba wanda za mu bashi wannan saƙonni a kodayaushe. Da farko akwai Dan Abba Global Communication wanda ya ce a bawa Ramadan ₦4,000. Sannan akwai Hajiya daga Maka wacce ta ce a ɓoye sunanta, Hajiya Lu, a ba zan dai faɗa sunan ba tunda kin ce ka faɗa. Ta ce a ɓoye sunanta ba sai an faɗa ba. Ta ce a bawa Ramadan Garba ₦5,000, kuma ta nemi masa da fatan Allah ya bashi lafiya. Sannan akwai Hajiya Jidda, Hajiya Jidda wacce ta ce a ba Ramadan Garba ₦40,000. Hajiya Jidda, ga sakonki shi ma ya to gurin hannun Ramadan. Sannan akwai Shehu Sani, Shehu Sani shi ma ce yana duba ka kuma ya ce a baka ₦4,000 shi ma. Sannan akwai Alhaji Usman Saudiya, wanda dama Alhaji Usman Saudiya shi ma ya riga ya saba, mai gidanka ne, wanda ya ce a bawa Ramadan Garba Ramadan ₦8,000. To Ramadan, wayannan bayan Allah tare da dubiya da suke maka, me za ka ce musu?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, kuma su kuma wa'annan wa'anda suka taimaka min ina musu fata alkai da kyan zato. Dama abin da suka saba yi ne suna yi mana ko da yaushe akai akai. To ba abin da zan ce musu, ina musu fata alkai da kyan zato. Allah Ubangiji ya ƙara buɗe, Allah Ubangiji ya ji kan mahaifansu, in suna da rai Allah ya raba su da mahaifansu lafiya. Na gode, na gode, Allah Ubangiji ya saka alkhairi.
To masu saƙonni, kun ji saƙonnin ku ya zo hannun Ramadan Garba kuma ya yi muku godiya da wannan saƙonni da kuka bashi. To bayan haka Ramadan Garba Ramadan, mutane da yawa wasu suna cewa sun ga fassin ɗin Ramadan Garba Ramadan Garba, wasu suna cewa wai jifa ne aka jefi Ramadan, amma duk da wani bidiyo naka ka fito ka yi jawabi, da yawa wasu suna cewa ai laifin jifa ne. Ko me Ramadan zai ce da wannan?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gaskiya masu mutane masu cewa jifa ne, to gaskiya ba haka ba ne ba. Ciwo ne daga Allah, Allah ne su kawo da wannan ciwo. Kuma duk ɗan sport ɗin duniya da aka sani, duk ɗan wasan duniya, babu wanda irin ciwon nan ba zai iya faruwa da shi ba. Ko ɗan ƙwallon ƙafa irin wannan ciwon na gocewa yana iya faruwa da shi. Don haka ni duk wanda zai ce wai jifa ne, jifa ne, jifa ne, ni ba jifa na aka yi ba, kawai ciwo ne Allah ya saka mu. Dan in jifa ne, Allah na tuba, ai ba wai ma kasance a ce jifa ba ne ba, kawai dai Allah dai ya sauka mun da Eh, jarabawa ce, Allah ya jaraba ni ya ga zan jure ko ba zan jure, kuma Allah da zan cinye wannan jarabawa ta Ubangiji.
Allah dai ya kawo. To Ramadan, jiya an ga an ɗauko ka ana maka kiɗa, Ramadan ka buga kai ka karkaɗa kamar kai kuka, wai ya ka ji?
Awa musuwa, kai ka sani mashaƙi ne ni, duniya ma ta sani. Ba ga autan yan biyar ba jiya ya diro Kano. Na yi imani da Allah, inda a ce lafiya ta la autan yan biyar bai zuwa Kano wallahi.
Ah, yanzu wai tsaya Ramadan, kana so ka gaya mutane cewa wai rashin lafiyar ka da ya hango a media baka da lafiya shine shigowarsa?
Eh mana, shine shigowarsa. Na yi imani da Allah, shine shigowar bawan Allah nan. Tunda na sallame shi ba kai gaban ga, tunda na sallame shi ya hau mota, mun ƙara ganin sa ba sai da ya zo nan jihar Kano.
To shi ya ce a jihar Kebbi kai ka ɓoye saboda shi, ka shiga riga saboda shi, ka ƙi ka tuɓe saboda shi, kai kuma yanzu gashi mun ce saboda ya ga kai ma ka ɗan samu lalura shi yasa ya tako ya zo jihar Kano. To wai abin yake?
A ba yanzu na shiga birnin Kebbi, ko na shiga ana yi gobe zan tafi birnin Kebbi, azdan ne a saman mashin. Amma duk da haka ban fasa zuwa ba, sai da na je birnin Kebbi da raunuka a hannuna, haka na dinga dambe. Na idan ba so ɗaya na fama rauni na kawo komai ai da lafiya ake yi.
Haka ne.
Tunda har suna buƙatar su ganni kuma na je kuma na yi wasa na fama ciwo na, me ya kamata in yi? Sai in yi amfani, in yi maintain in lafiya ta. Abin da ya kai, abin da ya sa kenan ko na je birnin Kebbi da ya ga
An ce kwanakin da kai a jihar Kebbi a mota kai ko kana zuwa Ka dawo duk a mota ka kwana kuma ana cewa baka yi dambe ba da ka je.
To kwana nawa? Kwana 5 fa a birnin Kebbi fa.
Eh, dan man ka nawa?
Na yi damba ɗaya. Na tafi hutun kwana A ba a wani bige ba bige ni bai ka sani mashaƙi ne.
An bige ka ko kai ka bige? Wai har Kebbin ka shiga kai shi kas?
Har Kebbi na shiga na shiƙas. Wani a lokacin ni wanda na je nema ba shi na samu ba.
To aka je nema?
So ne a ce na samu Dogo Mai Takwasara ma a birnin Kebbi.
To ga Dogo kuma ya biyo ka har gida yanzu, ana ganin cewa da kana haka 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 Ramadan, wai yanzu amma an ce wai sai dai ka koma yin haka, ka koma yin ƙasa ƙasa.
A to Ai dan mamu da Dogo game ce, kai ka sani.
Me Ramadan zai ce da wannan?
Kowa na iya bige kowa, game ce. Amma a juru zuwa rafi wata tuli bushe ya juru ranar da za mu haɗe da shi.
Za ka koma yin haka hakan dai sai tana nan Ramadan.
Ai har yanzu haka hakan. Ai har yanzu babu wallahi.
To masu kallon mu, ku ji mu da Ramadan Garba, fatan Allah ba shi lafiya. Masu sauraron mu a wannan lokaci, in Allah ya yarda ku ci gaba da biyo mu, kuma in Allah da muna nan dai kamar da kuka gani dai Ramadan Garba insha Allah hannu ya ce da sauƙi, kuma Allah da ba da. To salamu alaikum masu kallon mu dai, kamar da kuka saba gani ga mashiki autan dan banza a wannan wato autan Mamman. Mashiki autan Mamman, jiya kun ji mu da shi, yau ma gani za ku ji mu da shi. Mashiki akwai Muhammad wato mazaunin Benin dan Nijar, wanda ya ce a baka ₦5,000. Me za ka ce wa Muhammad?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Muhammad, ba abin da zan ce da Muhammad sai godiya. Sako ya kawo mu autan Mamman, na gani na gode sosai. Allah Ubangiji ya ƙara barin zaman tare.
Gaskiya ne.
Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara rufe asiri, Allah ya ƙara arzikawa, na gode sosai.
To Muhammad, Shako ya so ya zo mashiki. Daidai ne yanzu shi ka ta ɗanyi baya ya ce masheki ya ce shi ka
Ai ko ba masheki akwai yan baya suna nan suna Su ma sun sani ya wuya.
suna nan suna shirye-shirye. Shi ka dai iya wuya ne.
A balle kuma muna cikin gidan, ai sun san dole za a yi shiƙa iya wuya musu.
Gaskiya ne.
Dole ne.
To muna sai da shaddodi da maganin sanyi da maganin basir, kar ku bari a baku labari. Akwai wani bawan Allah mai suna Shehu Sani, wato Shehu Sani wanda ya ce a bawa autan Mamman ₦2,000. Me za ka ce wa Shehu Sani da wannan sako da ya baka na naira 2,000? Sannan akwai kuma Maniri Yabo, Sokoto kenan, wanda ya bawa wato Alita Muneto na Maraban Nyanya ₦2,000, shi ma ya ce a baka. To ga ta nan saƙon da ka bawa Alita Muneto wanda yake Maraban Nyanya ya turo wa Musbahu Kano YouTube, gashi nan za a bawa autan Mamman. To wayannan bayan Allah da suka ba da 2,000, me zaka ce musu?
Ai sai dai godiya, godiya dai ne kawai za mu ci gaba da cewa, saboda masoyanka dai babban masoyanka ne. Duk wanda ya baka shine babban masoyanka. Duk wanda ya baka, Hausawa sun ce duk wanda ya baka ya fi ka. To ba wai mu ma mun gode, muna godiya masoyanmu na faɗin duniya karkata kaf, kowa da kowa, kai har da ma eh ba yana faɗa ba don Muna ma kowa Yawwa.
Kowa da kowa. fatan alkhairi. To Alita Muneto mai duniyar dambe, mai kuma bambarewa, mai damben Najeriya. To duka gashi dai sakonku da aka turo na Maraban Nyanya gashi ya zo gurin autan Mamman, kuma autan Mamman ya ce ya gode, ya gode. Duniyar dambe ta Maraban Nyanya, damben Najeriya na Maraban Nyanya. To duka mu ne muku fatan alkhairi kamar yadda kuka sani a wannan.
Eh gaba ka san kwanaki mun yi magana fa akan miliyan 1.
Eh, damben miliyan 1 da aka ce za a sa, to ai ana ganin wai kamar ai shikar koyaya ne, to amma dai su bambarewa suna jin ka ai, kuma su ma suna da hari. Yaya?
Yake dai ka san wanda ya ba da alherin motar nan ya ce a dakata tukun, ba yanzu ba, sai ya ba da cewa
A dakata tukunna. Ya ba da oki. To yanzu in ya ba da oki in aka sa miliyan 1 dar ne?
A in ya ce in je in yi kan za a yi, saboda kaga shine ya mun babban kyauta ta alheri wadda zan jinjina mai. Duk abin da ya ce in yi shi zan yi, amma ya ce ko gidan nan man ka ga daga zo gani na ba za a gani ba.
To kun ji fa mutanen Maraban Nyanya, wallahi autan Mamman ya ce ku shirya, yana nan zai
Ku dai ni ne naku Musbahu Kano YouTube. Idan ba ku manta ba, kamar yadda nake gaya muku cewa kun san muna sai da shaddodi da takalma da lesuka duka wanda kuka sani muke sayarwa, da kuma maganin sanyi wanda muke sayarwa, da maganin basir, wanda in Allah ya taimake ka, in Allah da ina ji wasu sun sha maganin sanyi nan namu da yawa, kuma alhamdulillah kamar yadda suke bugowa suke mana godiya, suke cewa sun ji daɗin wannan magani. To alhamdulillah haka muke so dama, shi magani dace ne. Idan Allah ya taimake ka, duk sanyin da yake damun ka, in dai zaka sha wannan maganin namun, Allah da zaka ce ka ji dama, zaka kuma gaya mana ka ce in Allah da ka ji daɗi a tare da kai. Saboda haka kamar yadda muke gaya muku, garuruwan da maganin mu suka je da ƙasashen da maganin mu suka je wanda za ku siya, Na in akwai program yanzu wanda za ku ji a bayan wannan magana. Akwai garin Lagos wanda zai karɓi maganin a garin Lagos in Allah da akwai lambar waya ga ta haka kamar yadda kuke kallo, na sa muku Lagos a ƙasa. To ya kira wannan lamba wanda yake garin Lagos zai samu maganin sanyin mu da na basir a gurin wannan Tahir kenan, Tahir wanda yake garin Lagos. Sannan kuma a garin Maiduguri shi ma zai ga lambar waya ga ta nan an sa Mamman Sani garin Maiduguri, shi ma in Allah da zai karɓi wannan maganin sanyi namu a gurin sa na garin Maiduguri. Sannan garin ƙasar Libya shi ma za ku ga wannan lamba a gurin Abdul babban yaro wanda yake ƙasar Libya, wanda kai ma za ka kira shi a waya zai baka wannan maganin sanyi namu. Sannan wato ƙasar Saudiya za ku ga wannan lamba a ƙasa ita ma ta Saudiya, Alhaji Usman Saudiya, wanda in ka kira shi za ka samu wannan maganin sanyi namu. Kar ka bari a baka labarin wannan magani, ka yi ƙoƙari ka sha. Sannan akwai Abuja, jihar Nasarawa, Marabin Nyanya, wato bayan gidan man AA Rano, nan ma yan tifa kenan, Maraban Nyanya yan tifa. Nan ma idan kana yankin Nasarawa kana son wannan maganin sanyi namu, ga lambar waya ita ma wacce zaka karɓa, zaka ga an sa maka Nasarawa a bayan Nasarawa wajen gidan dambe yan tifa, zaka kira wannan lamba ita ma in Allah da zaka karɓi wannan maganin sanyi namu da na basir. To muna muku fatan alkhairi kamar yadda kuka ji wannan sanarwa da muke muku ta wannan magani. A kun ji tattauna mu da Shagon Auren Tunga, kuma za ku ci ta biyu in Allah ya yarda. Yau za mu je mu ji Shagon Auren Tunga ce za a je a sanar domin kisa, za mu je mu ji tun da ya ce shi ya ba kansa kisa, ina lafari bai bayar ba, to amma za mu je mu ji idan an bayar to za mu zo mu gaya muku, kuma ba dai za ku gani. Kuma a yau akwai shahararren wasa wanda za a yi da tsakanin shi garkuwar Cindo da shi da Autan Mamman na 500,000. Kar ku bari a baku labari. Kai ni ne naku Musbahu Kano YouTube a koda yaushe. Ku biyo mu insha Allah rabbi a kowane lokaci.